Kuka yi? Me yasa tun farko zaki fito social media kina zagin mu karuwai marasa aji saboda menene? Ai ina tunanin cewa in banda ma abun mutane, ai ba karuwa a waje, ai karuwa a cikin gida take. Karuwa a cikin gida take, karuwa ba a waje take ba. Ni a tunani na kenan. Ko ba haka ba? Macen da ta iya kissa, ta iya kisisina, ta iya riƙe mijinta, ita ce karuwa. Ai kalmar karuwa mutane ne suka ɗauke shi wai irin karuwa fasikin mutum kenan, amma ai karuwa a gida take. Ni dan kin kira ni karuwa ba zan taɓa jin ciwo ba, ba ma ke ba, ba ma ke ba don ubanki. Kin gane? Kin sa na yi zagi. Kowaye zai kira ni da karuwa ba zai taɓa mun ciwo ba, saboda na san ba ita ba ce. Tunda ban taɓa aure ba, da na yi aure kika kira ni da karuwa ba zai taɓa min ciwo ba, saboda zan iya tunanin cewa ko na nemi na mijinki ne na aure shi, na zo na wannan ɗinki, hankalinki ya tashi, kika ji masifu, kika ji kebura, kika ji kebura. To shi sa ƙila in kin kira ni karuwa ba zai min ciwo ba. Amma a yanzu yanda nake, zan ji haushi idan kika ce min karuwa, amma ba ciwo zai min ba, haushi kawai zan ji, ba wani abu zan ji ba. Kuma wallahi Allah ko sai na kashe auren babanki. Tunda na riƙe ma tsohon nan wuta, tsoho sai ya gane kuran shi, kuma sai na yi muku da tsoho, na gaya miki. Da kukanki da wani abun da zaki yi, duk kin yi ta banza da ta wofi. Ni fa duk abin da kike ya daina ɓata min rai. Tunda yanzu na dawo kanki ko? Tunda na dawo kanki, yanzu hankalinki ya fara tashi, jinin jikinki ya fara tafiya. Kina wasa da ni. Wasa kike da ni.